Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Bebin Bebi ta rubuta kuma muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 62, inda Yaya Sadiq ya daɗe a gidan har ya kira masa shi matarsa Ruƙayya a waya, ya ce ta zo yau a gidan Aisha za su yi dinner. Ai kuwa rannan ba su bar gidan ba sai wajen 10 na dare. Sun tafi cike da kewar Haidar saboda suna ƙaunar yara, gashi su kuma ba su haihu ba. Shi yasa kullum Anty Aisha da Yaya Ahmad suke taya su da addu'a Allah su ma ya ba su masu albarka, tunda duka duka ma yaushe aka yi auren. Wata 2 da bikin Anty Aisha aka yi bikin Yaya Sadiq. An kammala ganin asibitin Anty Aisha, dangi da abokan arziki sai murna suke mata tare da yabawa gwargwadon wato gwarzon mijinta, ciki har da Yaya Sadiq da Alhaji Mudassir, domin kuwa sun haɗa babban gudunmawarsu a kan ginin wannan asibitin, sun taka rawar gani. Nan da nan, nan da sati 2 ake son buɗe asibitin, haka ya sa ake ta shirye-shirye domin dangi da abokan arziki za su garin Kano don gudanar da liyafar buɗe asibitin. Haka ne ya sa yanzu sam Anty Aisha ba ta da lokaci, ko da yaushe cikin harkoki take. Ƙawayenta biyu su ma suna cikin ma'aikatan da za su fara aiki a cikin asibitin, wato Sista Fadila da Sis Nafisa. Bayan gama makarantar duk suka yi aure, dama kowa na da mijinta a hannu, karatu ne ya sa aka jinkirta auren. Bayan sun gama kuma ba a ɗau lokaci ba, Nafisa a garin Kano iyayenta suke, mahaifinta yana business ɗin shi a garin Lagos, daga bisani kuma ya dawo Kano gaba ɗaya da iyalin shi. Fadila kuma mutan Katsina ne, mijin da ta aura ne ɗan garin Kano. Bili kuma Kaduna aka kai ta. In ta ce babu wanda za ta kama sama da mama, tunda ba su da kowa a Kaduna, duk 'yan uwanta suna Katsina. Fatima kuma a Katsina ta yi aurenta. Haka ne ya sa yanzu Nafisa da Fadila za su fara aiki a cikin asibitin Anty Aisha. Kuma Anty Aisha ta yi farin ciki da hakan domin ta dinga samun abokan hira, ko ba komai sa dinga tunawa da rayuwar hostel. Tun ana saura kwana 2 da buɗe asibitin, gidan Anty Aisha ya cika maƙil da mutane, ciki har da 'yan garin Bauchi, saboda farin ciki mai girma. Hakimi sai da ya zo har Kanon domin taya jikar tashi murna. Haka kuwa ya yi wa su mama daɗi, shi ya sa kusan ragamar hidimar a hannun mama yake. Momi tana gefe, mama ke gudanar da komai. Duk wannan cikar gidan da annashuwar da kowa ke ciki banda Nana a ciki, wanda idan da a ce da ne, Nana ta fi kowa kusanci da wannan hidimar. Haka ne ya sa idan mama ta tuna har ƙwalla take a ɓoye, tana matuƙar tausayin 'yar tata. Gashi yanzu ko waya ba su cika yi da Nana ba. Kusan kullum ta kira Nana sai ta ji wayar a kashe. Gashi tana kunyar ta ƙi ta kira Alhaji Mu'azzamu. Kun san Bafulatanin mutum akwai kunya. Dan ma Allah ya sa mama wayayyiyar mace ce, amma duk da haka tana da kunya. Idan mama ta shiga damuwa da yawa sai ta ce, "Aisha, kuna waya da mutuniyarki kuwa?" Haka Anty Aisha za ta ce, "Wallahi mama, mun kwana 2 ba mu waya ba. Idan na kira ba na samun ta, kuma idan na duba online sai in ga ba ta hawa. Kwata-kwata ban san me yasa ba." Haka ne mama za ta wayance ta ce, "Kila waya ce ta samu matsala, amma idan ba haka ba, ba za ta ƙi kiran mu ba. Kuma ai lafiya ita ke ɓuya. Idan da a ce babu lafiya dole babansu ya sani, domin na ga suna waya da Alhaji Mu'azzamu ɗin." A haka dai har a shashantar da zancen. An yi taro lafiya na buɗe asibiti inda kowa yake yaba kyawun da ya yi. Kafin haka sai da mama ta saka aka yi sauka tare da sadaka cikin masallatai domin neman albarka. A haka aka gama bikin buɗe asibitin, kowa ya koma gida. Anty Aisha kuma suka fara gudanar da aikinsu cikin farin ciki da annashuwa, domin ta yaba da kuɗin da Yaya Ahmad ya kashe don ƙawata mata ofis ɗinta. Komai akwai a ciki, har da toilet da gadon Haidar a gefe ɗaya, kuma har da firij.
Bari mu wayawa kuma mu gano wace waina ake toyawa a gidan Baba Ma'azzam. Washe garin randa Alhaji Ma'azzam ya ce yana son tafiya da Nana Saudiya, garin Allah yana wayewa Hajiya Lamrat ta fice daga gidan. Ba ita ta dawo ba sai kusan magariba. Kuma tun daga ranar Alhaji Ma'azzam bai sake yi wa Nana maganar wata tafiya ba. Hasali ma ƙasar ya bari baki ɗaya sai da ya yi kusan wata 2 kafin ya dawo. Duk wata kulawa dai yana ba Nana, amma doguwar magana ba ta shiga tsakaninsu. Abin ya ba wa Nana mamaki. Ta yi kuka har ta gaji. Me yasa zai mata alƙawari ya san ba cikawa zai yi ba, bayan ba ita ta roƙe shi ba? Shi da kanshi ya ɗau alƙawarin amma ya saka ta a cikin ƙunci, ya yi tafiyar shi shi kaɗai ya bar ta saboda tsananin rashin cika alƙawari. Haka ne ya sa komai ya fice mata a rai. Me yasa a duk lokacin da aka yi mata alƙawarin za ta fita ƙasar waje sai wani abu ya zo ya gifta wa tafiyar? Wannan abin da Alhaji ya mata ya tada mata da raɗaɗi abin da Baba ya mata lokacin da za su tafi London. Haka shi ma ta saka rai, daga baya kuma aka datse tafiyar. Ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Har ta fara tunani babu wanda yake ƙaunarta yanzu a rayuwa, tun da gashi tun da ta zo Lagos babu wanda ya tako ko sau ɗaya don ya zo ya ga halin da take ciki. Babu wanda ya fi bata mamaki sai Anta Aisha. Ta yi matuƙar mamakin yadda Anta Aisha ta watsar da lamarinta, don ta yi imanin da a ce Anta Aisha aka kai wani waje ko ina ne a faɗin duniyar nan sai ta bi ta saboda ƙaunar da take mata. Amma gashi ita damuwa da ciwon zuciya suna neman kama ta, kowa ya yi watsi da lamuranta. Wannan abun kullum shi ke saka ta kuka. Haka ne ya sa ta daina kiran Anta Aisha, ta kuma daina kiran kowa na gida. Kashe wayar ma ta yi gaba ɗaya saboda tana ganin idan ta nisance su hakan zai sa ta ɗan samu sauƙin abin da take ji. Domin in dai za ta yi waya da gida to da zarar sun gama sai kewarsu ya dawo mata sabuwa. Haka za ta zauna ta yi ta kuka mai tsuma zuciyar mai bege. Ɓangaren Hajiya Lamrat kuwa yanzu take fitowa da Nana ainihin halayenta marasa kyau wanda ta ɓoye a lokutan baya. Wannan ya sa ko rumfar gidan Nana ta daina fita domin shan iska, saboda muddin za ta fita sai Lamrat ta cika ta da habaici da zage-zage. Nana har mamaki abin ke bata, kai ka ce da wata sa'ar ta take. Idan kuma ta ga Alhaji yana gida kamar ta goya Nana a baya saboda tsananin makirci. A haka har Nana ta yi wata 8 a cikin gidan. Cikin kewa da ƙunci, babu rashin ci babu rashin sha, amma tashin hankali ya sa ko abinci ba ta iya ci na kirki. Kwana na tafiya, watanni suna shuɗewa. Yanzu watan Nana 10 a gidan Alhaji Ma'azzam, kuma yanzu ne ake ta shirye-shiryen fara azumi. Jama'a suna ta shirin fara tafiya Saudiyya domin yin umara. Yaya Ahmad cikin wanda ya biya wa umara har da mama a ciki da sauran dangi. Yaya Sadiq kuma shi ya biya wa baba da sauran danginsu su baba, inda Yaya Ahmad ya ce ya bari ya biya wa baba, amma Yaya Sadiq ya ce ai wannan aikin lada ne, don haka shi ma yana so ya samu ladan, kuma ya san Hajiya ba ma za ta yadda wani ya biya wa baba ba idan ba shi ba. Haka ne ya sa Yaya Ahmad ya ce da mama yana son ya biya wa Nana sai duk su tafi tare. Mama ta ce ya bari, ai Nana yanzu tana da miji kuma bai zama dole ma mijin nata ya amince ba. Haka ne ya sa Yaya Ahmad ya haƙura ba don ran shi ya so ba. Gaba ɗaya cikin azumi za su tafi. Ana gobe za a fara azumin, Nana ce zaune cikin rumfa tana hutawa domin wurin yau ba ta jin daɗin jikinta. Haka ne ya sa ta fito domin ta ɗan sha iska saboda zaman ɗakin ya ishe ta. Zaman ta ke da wuya sai ga Hajiya Lamrat ta fito ƙarasowa inda Nana ke zaune ta yi. Ta ce, ke wai da me kike taƙama ne a cikin gidan nan? Domin na ga alama zaman gidan nan daɗi yake miki. Ɗagowa Nana ta yi tana ƙare mata kallo. Hajiya Lamrat ta ce, daina kallo na munafukar banza da wofi. Ƙarya na yi, ai zaman gidan daɗi yake miki. Idan ba don haka ba ya ci a ce kin tattara kayanki kin gudu saboda tsanani.
Takaicin da nake shaƙa miki a cikin gidan nan. Amma saboda naci da maita kin ƙi tafiya, kina zaune kina tsotson tsamiya. Gashi iyayen naki kuma ba su san darajar ki ba tunda suka haɗa ki da tsoho ko bibiyar rayuwarki ba su sake yi ba. Hatta shegiyar antinki da kike masifar ƙauna, ita ma tana iƙirarin tana ƙaunar ki, ko sau ɗaya bata taɓa takowa domin ganin halin da kike ciki ba. Shi ma shegen ubanki mai son abin duniya ko sau ɗaya bai sake bibiyar rayuwarki ba. Uwarta kam cikin ƙarajin murya mai amsa kowa ta ce, ya isa Lamrat, ya ishe ki haka. Gara ki saka hannu ki yi ta duka na akan ki zauna kina zagar min iyaye wanda na yi imanin sun fi naki iyayen daraja. A fasace Lamrat ta ɗaga hannu da zumbar ɗauke Nana da mari, sai dai kafin ta sauke ta ji hon ɗin motar Alhaji Mu'azzam. Haka ne ya sa ta sauke hannunta. Yana shigowa harabar gidan ya gansu a haka, ga Nana sai kuka take kamar ranta zai fita don ta ji zafin zagin da Lamrat ta yi ma iyayenta. Da hanzari ya ƙaraso inda suke yana tambayar lafiya kuwa. Washe baki Hajiya Lamrat ta yi ta ce, sannu da zuwa Alhaji. Bai amsa mata ba ya ce, tambaya nake lafiya, me ya samu Khadija take kuka? Cikin kisa da iya taku Hajiya Lamrat ta ce, dama tun safe nake ƙwanƙwasa mata ƙofa domin in gaya mata yadda tsarin aikin azumi yake a cikin gidan nan, domin ta san ana yin abinci mai yawa saboda baƙin da suke cika gidan nan domin yin buɗe baki. Hakan ya sa na ga ya dace ta sani tunda ni ƙanwa na ɗauke ta ba kishiya ba, amma na yi bugun duniya ta ƙi kula ni. Haka ne ya sa da na ga ta fito yanzu domin shan iska shine na ƙaraso nake faɗa mata yadda aikin zai kasance. Shine fa ta fara koke-koke wai ba za ta yi aikin komai ba, ita ko a gidansu iyayenta ba sa saka ta aikin wahala. Don haka mu nemi wanda zai dinga yi mana abincin buɗe baki don ita ba 'yar wahala ba ce. Ta ƙara da cewa, Alhaji ka san wannan antin tata duk ita ce ta ɓata ta, duk wani aikin da ya dace a ce yarinya mace ta iya shi ko kaɗan zaman gidan aure ko don zaman gidan aure, amma mugun halin antinta ya sa ko wanke cokali ba ta taɓa ba ta yi, komai 'yan aiki ne suke musu. Yanzu da ka gan mu haka haƙuri nake bata, na ce in dai don wannan maganar ne to ta daina kuka, ni zan dinga aikin gaba ɗaya, idan ya so masu aiki sa dinga taya ni tunda dama ai duk shekara suke taya ni aikin. Kash masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a wannan littafi da muke kawo muku na Alaƙa wanda muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin to za a iya danna mana ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.